Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 45. Jim kaɗan ta fito cike da son gano wani abu Ummi ke binta da ido, amma ta kasa gano komai domin Shatu ta iya takunta. Ta fito kamar ba ita ba, gaba ta yi abinta. Kana suka nufi sa ɗin Gimbiya Aishatu. Suna shiga ta miƙo wa Shatu da Hibba hannu, kusa da ita ta ajiye su. Bayan sun gaishe ta ne ta kalle su tare da cewa, "Azumi ya ɓoye ku da yake ku ragwaye ne." Murmushi suka yi tare da cewa, "Kai Gimbiya, jiya fa ne fa kawai ba mu zo ba." Cikin kula Lamido da ke shigowa yanzu zai sabunta alwala zai wuce masallaci ce, "Shatu, matan Malam Bauɗaɗɗe." Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai. Hibba ce ta ce, "Sai na gaya mishi." Dariya suka yi kana suka sallame su suka tafi ganin lokacin sallah ya yi. Har sun je bakin ƙofa Gimbiya Amina ta ce, "Yauwa jakadiya, kayan miyan ku da saura ko ya ƙare?" Cikin rusuna ta ce, "A'a, da saura sosai ma." Kai ta gyaɗa kana suka tafi. A hanyar su ba kowanne ba a hanyar su ba ko ta komawa ne Shatu ta ce, "Umi, wane kayan miyan ne?" Cikin sanyi ta ce, "To bakin ce ba kya son na Hajiya Mama ba, shine ita kuma Gimbiya Aisha Amina ta haɗo miki komai, yanzu da su muke amfani ai." Cikin gamsuwa ta ce, "To wancan ɗin fa ya aka yi da shi?" Umaima ta tafi da shi duka. Hibba ta faɗa mata, kai ta gyaɗa tare da cewa, "Ba matsala." Nan suka tafi suna sallah suka shiga kicin yau har da Hibba. Sannu sannu dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Yau an cika azumi 10, gobe za a shiga 10 na wuya. An gama na marmari. Yau kuma makara Shatu ta yi, ganin har su Jalal sun zo ne yasa Ummi ta nufi ɗakin su. Ai kuwa kan gado ta hango su. Tada su ta yi kana ta fito tana cewa, "Shatu, ki yi sauri ki zo ki kai wa Shek nashi." Kusa a tare suka duro ƙasa, brush kawai suka yi suka fito. Da ƙaton hijabinta ta fito tana zuwa dining area. Ummi ta miƙa mata tiran abincin nasa. Amsa ta yi ya juya ta amsa ta ta juya ta nufi falon shi. Tsaye ta same shi gaban show glass ɗin da ke gefen fridge ɗinsa da ke dining area. Cup ne a hannun shi cike da madarar gwangwani da malt a haɗe. A hankali ta wuce shi kaɗan ta ajiye tiran. Kana ta juyo da nufin saukowa. Taku ɗaya ta yi a na biyun ta iso gaban shi kenan aka saki bindigar shaidar 4:30 ta yi. Wani irin zabura ta tare da cikin tsananin firgita da tsinkewar zuciya da tsoro tare da kyarmar jiki. Ta juyo ta fuskanci inda yake tsaye tare da afkawa jikinsa. Cikin abin da bai gaza one second ba, tamkar gilmawar walƙiya ya janye jikin shi ya kauce gefe. Haka yasa ta faɗa jikin show glass ta rungume shi gamgam cikin tsuma da kakkarwa tare da sa hannunta duka biyun ta riƙe kanta tana mai cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Tana yi cikin ɗan ɗaga murya mai bayyana firgicin da take ciki. Shi kuwa Sheikh Jabir wani irin masifaffen dariya ne ya taso masa tun daga ƙasan zuciyar shi har zuwa kan lips ɗin shi. Dole dole ya taune lip ɗin shi na ƙasa, kana sai ya gimtse ya murtuke fuska cikin tsare gida ya ce, "Kar ki fasa min abuna." Sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Janye jikinta ta yi daga jikin show glass ɗin da afkawar da ta yi kan shi murfin shi ya ɗan tsage. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi, kana ta tura baki sannan ta juya ta fara tafiya tana ƙunƙuni. "Allah ya isa na banzan al'ada, a rinƙa razana mutum ana sa hanjin ciki na na hautsinawa." Baki ya taɓe kana ya zauna bisa kujerar ya jawo tiren ya ɗibi abincin, tuƙaƙƙen tuwo ne da miyar kasi. To. Tana fitowa suka yi sahur ɗin a gaggauce saboda lokacin ya ɗan ƙaro ya ƙarato. Washe gari da rana bayan an yi sallar azahar, Ya shigo kamar koyaushe. A falo ya samu Ummi da Hibba, ita kuwa Shatu tana ɗakin ta tana karatu. So take ta samu izib 3 a wunin yau ɗin. Gefen su ya ratsa, kana ya zauna bisa kujerar zaman shi. Bayan sun mishi sannu da zuwa ne ya kalli Hibba cikin kulawa ya ce, "Hibbat, Muhibbat, ya azumin?" Cikin langwaɓe kai ta ce, "Da wuya." Kan shi ya jinjina, kana ya ce, "Je ki ki kira Anti Juwairiya." "To," ta ce tare da miƙewa da sauri ta fita. Shi kuwa wayar shi ya ciro ya kira Jalal da su Imran, ya ce su zo su same shi a falo. Jim kaɗan duk suka shigo. Key ya zaro daga aljihun tattausan jallabiyar da ke ƙasa alkyabbar jikin shi. Ya miƙa wa Jamil tare da cewa, "Ɗauko man briefcase a kan bedside drawer." "To," ya ce, kana ya juya ya tafi. Shi kuwa Ummi ya kalla tare da cewa, "Ummi, me da me kuke buƙata ne?" Cikin kulawa ta ce, "Akwai komai, sai Zamzam ɗin ka ne ya ƙare, saura bai fi gora 5 ba." Gyara zaman shi ya tare da cewa, "Ba matsala, zai isa." Lokacin Jamil ya iso, miƙa mishi jakar yayi tare da zaunawa gefen shi. Shi kuwa buɗe jakar yayi, murmushi Jamil yayi ganin tana cike maƙil da wrapper dubu dubu sabbi dal. Wrapper huɗu ya miƙa wa Jamil, haka ma Jalal da Imran da Suleiman. Sannan ya kalle su tare da cewa, "Ku je KMC Plaza ku zaɓi kayan sallah." Sai ya kuma kalli Anti Juwairiya ya ce, "Anti Juwairiya, ku je tare da su da Yaya Jafar a yi yadda aka saba, sannan ku zaɓi abin buƙatar ku." Gyara zamanta ta yi tare da cewa, "To, mun gode, kuma za a yi yadda ka ce." Sai kuma ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, kada ki manta da su Saratu." Murmushi ta yi tare da cewa, "Insha Allahu babu abin da za a mance." Kai ya jinjina, kana ya zaro wrapper guda biyar ya miƙa mata, sannan ya miƙa wa Anti Juwairiyan wasu wrapofin, kana ya ba Hibba biyu. Daga nan suka ci gaba da tattaunawar su. Washe gari kuwa da safe suka shirya tsaf za su fita. Anti Juwairiya da Ummi cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Ko zan kirawo Shatu mu tafi tare da ita ne?" Da sauri Ummi ta ce, "A'a, mijinta bai ce mu je da ita ba, mu ja ta mu tafi, mu je dai mu zaɓo mata duk abin da take so." Cikin gamsuwa da hakan ta ce, "To." Hibba kuwa cikin sanyi ta ce, "Ayya Ummi, mu je da ita mana." Fitowar Shatu ne ta same su a tsaye cikin shirin tafiya yasa ta kalli Ummi cikin sauri ta ce, "Ummi, ina za ku je ne?" "KMC Plaza." Ba bata ta bata amsa a taƙaice. Cikin sanyi ta ce, "Ni ma in zo mu je, in samu in fita in sha iskan waje." Jalal ne ya ɗan kalle ta tare da cewa, "Boss ya hana." Ido ta zuba mishi, kana ta juya ta kalli Ummi cikin sanyi ta ce, "Shikenan Ummi, ku je. Allah ya kiyaye hanya." "Amin amin," suka ce har sun juya za su tafi, sai kuma ta ce, "Ayya Ummi, ayya Ummi, don Allah kar ku daɗe." "To," suka ce, kana suka fita. Shiru ta zauna a falon ba kowa, haka ne yasa ta kunna TV. Tashar Zee World wani fim mai daɗi ta samu suke yi, sai dai bata san farkon shi ba, bisa alamu duk sabo ne. Kwanciya ta yi bisa three-seater tana kallon wayar ta na hannunta, tana magana da Rafi'a. A haka bacci ya awon gaba da ita. Can cikin bacci take jin alamun kamar mutum na tsaye a kanta. Cikin magagin bacci ta buɗe idonta. Gaban TV ta gan shi ya kashe TV, kana ya juyo kalle ta a fisge ya ce, "Ba sallah sai kallo da bacci." Jin haka ya sa ta miƙe zaune tana gyara mayafin kanta. Shi kuwa tuni ya wuce side ɗin shi. Tana idar da sallah ta fito, nan ta samu Saratu ta zo. Kicin suka shiga suka fara aikin yamma. Sai gab da la'asar su Ummi suka dawo da kaya niki-niki. Nan suka ajiye suka yi sallah, kana suka shiga kicin ɗin. Hibba kuwa yau yashuwa ta yi a ƙasa tana birgima kamar ba za ta kai magariba ba. Sai bayan sallar isha'i sun gama aikin sahur ɗin ne suka dawo falo. Na Ummi ta nuna mata ɗinkunanta da aka ba da tun Umaima bata tafi ba. Sosai ta ji daɗin kayan da ɗinkunan. Lalle tana son dogayen riguna, amma tana son surkawa da shadda, atamfa, leshi, musamman waɗannan ɗinkunan sun yi masifar kyau. Kowanne daidai jikinta kamar an gwada ta. Daga nan kuma suka nuna mata gyalulluka da hijabai da takalma da sarƙoƙin da suka zaɓo mata bayan sun zaɓa wa kansu. Sun nuna mata nasu ma. Ummi ta ƙara da cewa duk zannuwan da abin ɗinkawan kuma an ba wa Kabir tela, su ma duk cikin KMC suke.
Nan da sallah dai komai zai zo daidai. Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode matuƙa Ummi, Allah ya saka da alkhairi." "Amin amin," ta ce. Kana ta ce, "Shek za ki yi wa godiya." Shiru ta yi kamar bata ji ba. Hibba kuwa cikin jin daɗi ta ce, "Anti Shatu, na zaɓa mana wani shadda lace mai masifan kyau iri ɗaya. Na ɗaukan mana royal blue and white golden color. Na ce a tsantsara mana dogayen riguna." Murmushi ta yi tare da cewa, "Kai kin ko kyauta mana." Daga nan suka tattara tarkacen suka nufi makwancin baccinsu. Zaune take gefen Ummi tana riƙe da waya, cikin murmushi ta ce, "Allah ko Umaima, mun yi kewarki." Cikin jin daɗi Umaima ta ce, "To ko za ku zo mini barka da sallah ne?" Da sauri ta ce, "Eh Umaima, Allah in ya yarda za mu zo, ki tambayan mana shi." Cikin dariya Umaima ta ce, "Yo mace da mijinta sai wani ne zai tambayan miki?" Cikin sanyi ta ce, "Mhm." Ita kuwa Umaima cewa ta yi, "Ina ummunku?" Da sauri ta ce, "Gata." Ta ƙarashe maganar da miƙa wa Ummi wayar. Cikin fara'a suka gaisa, kana Umaima ta tambaye ta ya yaran nata, ta ce duk suna lafiya. Nan take ce musu ta cewa Shatu ai a Saudiya za su yi sallah. Sosai Shatu ta taya su murna. Suna cikin hirar hadimai guda uku suka shigo da jakunkuna guda uku. Rusunawa suka yi, bayan sun gaida su ne suka ajiye jakunkunan tare da cewa, "Gashi biyun in ji Lamido, ɗaya kuma Gimbiya Amina ce ta ce mu kawo miki." Suka ƙarshe magana suna kallon Shatu. Godiya ta yi musu, kana ta kalli Hibba da ta miƙo mata kuɗi sun kai 5,000. Ta gane manufar Hibba, shi yasa ta amsa ta ba su. Godiya suka yi kana suka tafi. Jim kaɗan hadiman Hajiya Mama suka zo da saƙon Hajiya Mama. Sosai Shatu ta yi godiya, ta amshi ta bashi kuɗi a hannun ta amshi kuɗi a hannun Hibba ta ba su. Na Hibba ta tattara kayan ta shigar da su. Za ta shigar da na Hajiya Mama ta ce, "A'a Hibba, bar su nan, zan shiga da su." Gefe ta nuna mata ta ce, "Ajiye su a nan." Bayan sun yi sallah azahar sun fito za su fara aiki ne ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, bari in je in yi godiya wurin Hajiya Mama." Cikin tsare ta da ido ta ce, "Ki bari mana sai an sha ruwa, sai in raka ki, daga nan ki yi wa Lamiɗo ma godiya." Duk dai wannan kyauta da yake yi wa duk ahalin masarautar Joɗa in lokacin sallah ya gabato, amma mu je ki yi godiyar. Da sauri ta ce, "No Ummi, ba sai an raka ni ba, zan je ni ɗaya ma. Kin ga na sa alkyabba." Daga nan ta fice, cike da mamaki suka bi ta da ido. Bayan kamar 37 minutes ta dawo cike da fara'a, suka ci gaba da aikinsu. Can da suka fito don yin sallar la'asar, ba kayan ba dalilin shi. Da sauri Hibba ta ce, "Anti Shatu, kin shigar da kayan ne?" Ci gaba da tafiya ta yi da cewa, "Mai su ta aiko an kwashe mata abinta dai." Cikin mamaki suka bi bayanta. Yau azumi 14, gobe 15 in Allah ya kai mu. Bayan ya ci abinci ne ya kira Umaima, nan yake ce mata, "Insha Allah in Allah ya kai mu gobe iwar haka ƙarfe 10 na dare zuwa 11 jirgin mu zai tashi. Umaima, kai da waye za ku tafi ne?" "Ni da Dr. Aliyu da Barista Kamal, sai kuma Yaya Hashim da Galadima da Wambai da Abba na da cingam ɗin shi." Da sauri ta ce, "To wai kana nufin kai ba za ka je da taka cingam ɗin ba ne?" Cikin sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri Umaima, dan Allah na roƙe ki, kada ki ce in je da kowa. Dan Allah a bar mana in huta in na bar ƙasar kam." Shiru Umaima ta sai da ta ji ya kai aya ne ta ce, "Shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, kuma muna nan tafe." "Amin amin," ya ce, kana suka yi sallama. Washe gari kaf mutanen masarautar Joɗa masu zuwa umara sun gama shirin su. Bayan an sha ruwa an yi sallan isha'i ne suka shiga kicin don aikin sahur. Ko da ta ɗauko food flask ɗin da aka sa mishi abin buɗe baki, ko buɗe su bai ba. Haka ne yasa Ummi ta ce to maza ta dafa mishi wani abin. "To," ta ce, kana ta juya ta ɗauko kaza, ƙwai, dankalin turawa kaɗan, magi, gishiri, tattasai, tarugu, albasa, mai kori, duk ta matso da su kusa, sai kuma ta ɗebo kabeji, karas ta miƙa wa Saratu ta ce, "Yauwa Sara, goga min su ƙanana. Kada ki haɗa su wuri ɗaya, kana ki yayyanka min albasa, sannan ki jajjaga mini wata." Ta faɗi haka tana tura mata attarugu da albasa. Cikin natsuwa Saratu ta ce, "To anti, ba matsala." Ita kuwa Ummi Mai da hankali ta yi kan girkin sahur ɗin. Wanke rabin kazar ta yi tare da sa ta a tukunya, ta watsa albasa da magi da tafarnuwa da citta da kanamfari kaɗan, sannan ta rufe su, ta sa wuta yadda ya kamata. Kana ta jawo robar dankalin ta fara ferewa tare da cewa, "Allah aikin nan yana yawa Ummi, kusan wuni muke yi a kicin mu, kuma kusan kwana shi ma wai ba zai ci abu ba sai zai sa mutane aiki." Ta yi magana cikin gajiya da kuma iya gaskiyarta, don muddin ka sha ruwa ta burin ka ka samu ka kwanta ka huta. Juyowa Ummi ta yi ta ɗan kalle ta tare da cewa, "A'a, ai ba kya son hutun tunda kika je kika samu Juwairiya kika ce ta huta, ta huta ta ji da aikin gidanta nan za ki rinƙa yi. Sannan in Hajiya Mama ta aiko ki kora hadiman nashi ko ki sa Hibba ta kai wa bayi shi. Kin ga duk sun gaji sun daina kawowa. Sai na Gimbiya Aminatu, shi kuma Shek ya ce a daina kawowa tunda kin ce za ki iya da aikin. Yanzu da kin bari suna kawowa dai, da wata rana ma sai mun ga dama mu shiga madafa." Sun koyar da kanta ta tare da yin shiru kamar bata nan. Yes, ta san duk abin da Ummi ta faɗa haka ne. Ƙarasa fere dankalin ta yi, kana ta wanke shi fes, ta ɗora shi a wuta. Ya dahu sosai, kana ta sauke shi a gefe. Zuwa lokacin kazan ma ta yi lugub, haka yasa ta sauke shi, ta juye shi a plate. Zare ƙasusuwan ta duka, sannan ta ajiye ta gefe kusa da dankalin. Jajjagaggen attarugu da albasan da Saratu ke miƙa mata ta amsa. Cikin plate ɗin dafaffen dankalin ta juye shi, kana ta sa kazar ma a ciki. Sannan ta jujjuya su ta cakuɗa su da kyau. Kana ta sa magi, gishiri ɗan kaɗan ɗan ƙanƙani, sai kuma kori. Ƙwai da ke gefe cikin ɗan wani kwanon tangaran ta jawo, ta fasa ƙwan ta juye cikin haɗin kazar da dankalin da jajjagaggen ɗan gauraya su. Hibba da ta shigo yanzu ne ta ce, "Yauwa my aunty, dama kwaɗayi ne ya koro ni, na zo in shiga kicin." Murmushi ta yi tare da cewa, "To matso ki taya ni aikin, dan ɗan zuba mini ruwan zafi kan karas ɗin can. In yayi ɗumi ki juye ruwan cikin kwandon kabejin nan, ruwan zafin ya ɗan razana ganyen, sai ki miƙo min shi nan." "To," ta ce tare da fara aikin. Ita kuwa Shatu ɗiban haɗin ta rinƙa yi tana mulmulawa kamar yambol. Sai da ta gama sannan ta ɗaura man gyaɗa ya yi zafi ta fara soya su. Sai da ta soya su duka ta sa a food flask kusan kada gudun kada ya yi sanyi ta matsar da shi gefe. Kana ta matso ta amshi kabeji da karas ɗin. Mai ta sa kaɗan a tare da albasa, kana ta sa jajjagaggen kaɗan ta soya su, sannan ta ɗauki sauran murmusasshen kazar ta sa a ciki, kana ta juye kabeji da karas ɗin. Sannan ta sa magi, mintuna 2 zuwa 3 ta sauke su. Ta zuba wa Hibba da Ummi, kana ta sa wa Sara. Sanin ya dawo ne yasa ta shirya mishi komai a tire, kana ta nufi side ɗin shi. Ummi kuwa da Hibba a falo suka zauna suka fara ci suna santi. Ita kuwa Saratu tattare wurin ta yi, ta kimtsa komai, ta goge sauran kwanuka, kana ta tafi. Shi kuwa Sheikh Jabir tuni ya gama kimtsa komai da zai buƙata in yayi tafiyar. Bai wani ɗauki abu da yawa ba. Komai na ɗauke shi ya kimtsa shi bisa komai ya ɗauke shi ya kimtsa shi bisa tsari. A hankali ya taso daga bakin gadon, hannu ya sa ya shafa cikinsa. Yunwa yake ji kuma ya gaji da masan, shi ya sanya yau bai kula ba. Falon ya nufo tare da sa kuɗin da ke hannun shi a aljihun jallabiyarsa. A hankali ya tura ƙofar ya fito, a daidai lokacin ita ma ta turo ƙofar shigowa falon. A hankali ta shiga tsakiyar falon ya nufa. Bisa kujera ya zauna, ita kuma kanta a sunkuye ta iso inda yake. Dan sunkuyowa ta yi ta ajiye tiran kan center table ɗin gaban shi. Kana a hankali ta fara miƙewa za ta tashi. Kan shi ya ɗan juyo kalle ta, da yatsan shi ya nuna mata ta zauna. Cikin kwaɓa fuska ta ce, "In zauna?" Kan shi ya gyaɗa mata alamar eh. Cikin turo baki ta harari gefen fuskar shi. Kana ta ɗan rusuno a hankali ta zauna bakin kujerar da ke bayanta. Cikin muryar ƙunƙuni ta ce, "Bacci nake ji." Bai kula ta ba, sai ma gyara zaman shi da yayi. Ya nuna mata plate ɗin gaban shi. Cikin cina bikin Cikin cinna baki sama ta ce, "Bana gane kurmanci." Juyowa ya watsa mata narkakkun idanun shi da bata iya gano me ke cikin su cikin nata ba. Karan farko kenan da ta ga zahirin yadda kalar ƙwayan idon shi suke. Sosai kwarjinin shi da haibar shi ya danne tsiwarta. A hankali ta matso kusa da inda yake. Rusunawa ta har ƙasa, a hankali ta buɗe plate ɗin da ta shirya mishi chinchin balls da ganyen fork, ta ajiye shi mishi gefen plate ɗin. Kana ta sa hannun za ta ɗauki flask, alamun za ta sa mishi tea a cup ɗin. Yatsan shi manuniya ɗan ɗaga tare da kaɗa mata yatsan alamun bai sa ta ba. Ya matsa fuska ta tare da turo baki cikin yin ƙasa da murya can cikin makoshinta ta ce, "Karkaci ma in ka ga dama." Ta gefen idon shi ya kalle ta ba tare da ya juyo ba, yana kallon yadda take yin mamul mamul da lips ɗinta. Gyara zaman shi ya tare da sa hannun ya ɗan ɗauki fork ɗin chinchin bowl ya ɗan soka. Kana ya ɗago alamun zai kai bakin shi, sai kuma ya maida cokalin ya ajiye. Ɗago kan shi ya zuba mata ido na 3 second, kana ya nuna mata idon shi tare da limshe su alamun ta rufe idon ta ko gane abin da yake nufi. Cikin gunaguni ta ce, "Ni fa zan tafi, bacci nake ji, ba sai na rufe ido na a nan ba, zan tafi, ka ci abincinka." Shiru ta ganin kallon da yake mata da mayan idanun shi, tura bakin ta yi tare da sunkuyar da kai, kana ta murguɗa bakin. Shi kuwa Sheikh Jabir numfashin ya ɗan fesar, kana a hankali ya muskuta ya gyara zaman shi. Kai kai cewa ya ɗanyi ya sa hannun shi cikin aljihun jallabiyarsa, rafan dubu dubu sabbi dal ya fito da su guda shida, miƙo mata su yayi. Hannunta ta miƙo a hankali ta amshi kuɗin. Gyara zaman shi ya kuma yi, kana yana ya sa yatsun shi biyu ya jawo ɗaya plate ɗin ya rufe ɗayan. Tsuke fuskar sa da kyau tare da kafe ta da ido, cikin kakkausar murya ya ce, "Yau zan yi tafiya daga yanzu zuwa ƙarfe 2. Duk inda na je ina da labarin gidan nan, duk abin da zaki zan sani. Duk motsin masarautar Joɗa, saboda haka ki kiyaye kanki da yi wa mutane tijara. Ba na son fitsara da rashin sanin darajar manya. Ki tsaya matsayinki, ba na son shishigi cikin al'amuran rayuwata. Kuma ki kiyayi murguɗa wannan bakin fitsarar, in ba haka ba wata rana in kin murguɗa min shi ba zai dawo daidai ba, haka zai zauna a murguɗe a karkace. Allah ya nuna miki matsayi da darajar mijinki." Ƙasa ta yi da kanta tare da cewa, "Kuɗin na menene?" A daƙile ce, Na yagawa ne, ki je ki yaga ki zubda su." Kallon shi ta ɗanyi, ganin hankalin shi baya kanta ne ta miƙe tsaye ta juya ta fita, shi kuwa bayan ta ya bi da wani irin kallo. Sosai ya ci cincin balls ɗin don ya yi daɗi sosai, kuma gashi rabon shi da abinci tun jiya iyawar hakan. Don haka ya ci iya abin da zai iya ci, kana ya miƙe ya je wanka ya fara shiryawa. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.